Dimokuraɗiyya a dan ƙasa ƙasa.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Zainab Idris. A yayin da shekarar 2024 ke shiga, 'yan ƙasa sun cika ta tab da burake-burake daban-daban, kama daga ingantaccen tsaro, ilimi, kiwon lafiya, aikin yi ga matasa da kuma ayyukan raya ƙasa kamar su tituna, asibitoci, ruwan sha, wutar lantarki. Dukkanin waɗannan suna da matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. To, ƙalubalen ku dai shugabanni, a ganinki, a ganinka, wanne ne kake ganin cewa gwamnati ya kamata ta fi mai da hankali a kai? Mu haɗu a comment section. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko bamu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ni Zainab Idris nike cewa mu ci gaba da shagulgulan bikin sabuwar shekara lami lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa ƙasa.